الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin wannan masallacin da ake kira da Masjid Abubakar na Siddiq radiyallahu anhu wa arda, masallacin da muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. Kasancewar Ramadan ya wuce, Ubangiji subhanahu wa ta'ala qad manna alaina wa razaqana bisiyami Ramadan wa biqiyamihi wa sa'ir al'amal as-salihah fihi. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurce mu, ya muna baiwa da azumin watan Ramadan da aikata ayyukan alkhairi a cikinsa. Haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya azumce mu, ya azurce mu da yin sallah ƙarama cikin aminci da kuma ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkanin ayyukan da muka aikata a cikin Ramadan su kasance karɓaɓɓu ne a wurinsa. Abubuwan da muka aikata a cikinsa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki baya so, shi muke roƙo da ya yafe muna. Ya Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu, kuma ka sa albarka a cikin addininmu, ka ƙara jaddada imani a cikin zukatanmu. ‘Yan uwa musulmi, Ramadan ya wuce, waɗanne darussa muka fa'idantu da su a cikin wannan watan mai albarka mai daraja? Babu ko shakka, azumin watan Ramadan ko watan Ramadan wata ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita shi a tsakankanin dukkanin sauran watanni ga baki ɗayansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka, ya sa hikimomi, ya sa fa'idoji masu yawa a cikin wannan watan mai albarka mai daraja. Sai dai Ramadan yanzu lokacin shi ya riga da ya ƙare. Babban abun da ake nema a wurinmu shine duk abun da muka fa'idantu da shi, darussan da muka samu a cikin wancan watan, ya kamata ya kasance mu doge a kansu a bayan watan Ramadan. Dukkanin wani wata daga cikin sauran watanni, dukkanin wani kwana daga cikin sauran kwanaki, dukkanin wani dare daga cikin sauran darrai, ya kamata ya kasance mu dinga jin su kamar ɗaya daga cikin darren Ramadan, kamar ɗaya daga cikin kwanakin Ramadan. Haka ma dukkanin wata ibada da muka saba a cikin wancan watan, ya kamata ya kasance mu ɗaure a kan ta har ta bayan wannan watan da ya wuce a cikinmu. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin darussa masu albarka da muka samu wannan watan Ramadan ya koyar da mu shine al-istighfar, neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine babban darasin da muka samu a cikin wannan watan da ya wuce mai albarka mai daraja, al-istighfar, haka ma da at-tauba, neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki da tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda idan muka bibi hadisai da suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke nuni game da falalar watan Ramadan Dukkaninsu za mu ji manzon Allah yana bayani akan cewa babban abun da ake nema gare ka idan ka azumci Ramadan, a gafarta maka zunubanka. Babban abun da ake nema a gare ka idan ka yi ƙiyamun Ramadan, a gafarta maka zunubanka. Babban abun da ake nema gare ka idan ka aikata aikin alkhairi a cikin Ramadan, a gafarta ma zunubanka. Wannan me yake nuni? Gafarar zunubai shine abun da kake nema a cikin rayuwarka. Al-istighfar shine babban abun da kake nema a cikin rayuwarka, wanda idan har mutum ya lazimce shi, ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yana mai tuba zuwa ga Allah, zai samu alkhairai a nan duniya da kuma gobe kiyama. Istighfari yana daga cikin hanyoyin samun nasara a wannan rayuwar ta duniya da kuma rayuwa ta gobe kiyama. Idan har bawa ya lazimci istighfari, babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki zai jaye mai duk wani bala'i a cikin rayuwarsa. Allah zai ɗauke mai duk wata damuwa da ke damun shi daga cikin damuwar duniya. Allah zai jaye mai duk wani takaici da ke damun shi daga cikin takaicin duniya ga baki ɗayansa. Misali, hadisan da suka zo game da falalar Ramadan waɗanda mun san su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah da fatar samun lada a wurin Allah, an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad, hadith muttafaqun alaih, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Haka ma hadisi na biyu game da qiyam Ramadan, Annabi Muhammad yake cewa: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya tsayuwa watan Ramadan, tsayuwar tarawih, yana mai imani da Allah da fatar samun lada, shi ma an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya zo a cikin littattafan sunna. Haka ma game da ƙiyamu Lailatul Qadr, shi ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa: "Wa man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda ya tsayuwa a cikin wannan katafarin daren mai ƙunshi da albarka da daraja da ɗaukoki masu yawa, wanda har idan Allah ya datar da bawa a cikinsa, babu ko shakka ya samu alkhairan duniya da kuma alkhairan gobe kiyama. Ya Allah, ka sa muna daga cikin waɗanda suka dace a cikinsa. Annabi Muhammad yake cewa wanda ya tsayo a cikinsa yana mai imani da Allah da fatar samun lada, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zunubansa. Haka ma idan ka bincika game da sha'anin shi Ramadan din, idan Allah ya albarkace ka da azumtar wannan Ramadan zuwa ga wani Ramadan da ake fuskanta, duk wannan tsakanin da ke cikinsu, watanni da kwanaki da darrai, idan dai ka nisanci manya-manyan zunubai, an gafarta ma dukkanin abin da ke tsakaninsu, in ji Annabi Muhammad. Hadisin babu ko shakka ya inganta, hadithin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi Muhammad yake cewa: "Aljum'atu ila aljum'ati wa Ramadan ila Ramadan kaffaratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir." Wato as-salawatul khams, salloli guda biyar da ake yi, sallar asubahi zuwa sallar azhar, sallar azhar zuwa sallar la'asar, sallar la'asar zuwa sallar maghriba, sallar maghriba zuwa sallar isha, sallar isha zuwa asubahi, duk wannan tsakanin da ke a cikinsu, idan ka nisanci manya-manyan zunubai, in ji Annabi Muhammad, an kankare ma duk abin da ke tsakani na as-sagha'ir dhunub, ƙananan zunubai. Haka ma wa Ramadan ila Ramadan, da wani Ramadan zuwa wani Ramadan da ake fuskanta, idan batil maqtala, idan aka nisanci alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Haka ma wal jumu'atu ila al jumu'a, daga wannan juma'ar zuwa next juma'a da ake fuskanta, idan ka nisanci manya-manyan zunubai.
Su ma wannan tsakanin kwanakin da ke tsakani an yafe ma duk abin da ke tsakani idan ka nisanci manya-manyan zunubai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk wannan me yake nuna muna? Ashe babban abin da ake nema a wurinka, babban abin da ake nema a wurinki shine neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ga istighfari ne da tuba zuwa ga Allah ne bawa yake samun rayuwa mai daɗi, bawa yake samun rayuwa mai cike da farin ciki, bawa yake samun rayuwa wadda za a samu sa'adatul abadiyya, cin nasara na har abada, na dindindin, wanda la khawfun alayka wala hazna alayka fid dunya wal akhirah. Baka da bakin ciki, baka da wata damuwa, baka da wani firgici, baka da wani tsoro a nan duniya da kuma gobe kiyama idan ka lazanci istighfarun, wanda shine babban darasin da muka samu a cikin watan Ramadan. Babu ko shakka wannan tsoron Allah da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani a Suratul Baqara cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an rubuta muku azumin watan Ramadan kamar yadda aka rubuta shi ga waɗanda ke gabaninku. Kutiba yani huna ai an wajabta muku azumin watan Ramadan, li'anna siyama Ramadan wajib. Azumin watan Ramadan wajibi ne, farilla ne, dole ne ga duk wanda ya mallaki hankalin kansa ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, kamar yadda al'ummomin da ke gabaninku su ma an wajabta musu su, in ji Annabi Muhammad, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Me ake nema gare ku shine ku samu tsoron Allah. A cikin Ramadan kana samun tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Me yasa? منعت نفسك عن الشرب والأكل والجماع والأعمال الكثيرة القبيحة كلها لأجل الله سبحانه وتعالى. Ka daina ci, ka daina sha, ka daina saduwa da iyali, ka daina aikata abin da Allah baya so, saboda me? Kana jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda me? Alfarmar wannan watan. Ashe dan Ramadan ya wuce ya kamata ya kasance kawai an riga da an bar wannan abun ya jaye? La, ana buƙatar dukkanin sauran watannin shekara, dukkanin sauran daren shekara, dukkanin sauran kwanakin shekara ya kasance mun samu irin wannan rayuwar. Muna tafiya nizam, tsari namu, plan namu ya kasance akan wannan tafarkin. A lokacin ne za mu kasance rabbaniyin, ba za mu kasance ramadaniyin ba. Ala man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadana qad inqada wa fat. Wanda ya kasance Ramadan ne yake bauta, Ramadan fa ya riga da ya wuce. Babu ku shakka sai fa wanda ke da arzikin ganin wata shekara, Allah ka sa muna daga cikin su. Faman kana ya'budu rabb Ramadan fa inna rabb Ramadan hayyul la yamut. Wanda ya kasance yana bautar ubangijin Ramadan, wanda shine Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki sa'an nan rayayye ne, baya mutuwa, gyangyaɗi ko da bacci baya ɗaukar Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki an samu ayoyi da yawa da Allah yake bayanin sha'anin istighfari. Fataratan ya amuru bih. Wani lokaci idan kana karatu littafin Allah zaka ji Allah umarni yake cewa a nemi gafarar shi. Misali a inda yake cewa wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Kuma ku nemi gafarar Allah domin Allah mai yawan gafara ne, sa'annan mai yawan tausayin bayan shi ne. Wannan a Suratul Baqara. Haka ma da inda Allah yake cewa wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. A Suratul Hud Allah yake cewa sa'annan ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'annan ku tuba zuwa gare shi, Allah zai jiyar da ku daɗi kyakkyawa a cikin duniya zuwa wani lokaci da aka ambata, shine lokacin mutuwarku. Idan kuna neman gafara Allah a kodayaushe, kuna tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai jiyar da ku daɗi a cikin duniya, Allah zai ba ku rayuwa mai daɗi, komai naku Allah ya sa mishi albarka har zuwa lokacin mutuwa, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Sa'annan Allah Zai ba dukkanin wani ma'abuci falala falalarsa. Wanda Allah ƙaddarta mishi samun dukiya zai samu, wanda Allah ƙaddarta mai samun arziki zai samu, wanda Allah ƙaddarta mai samun rayuwa mai daɗi wadda ke cike da farin ciki da imani a cikinta zai samu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan a Suratu Hud. A dalilin me? Istighfar idan kana yi za ka ji daɗi a nan duniya. Wata gata min ahala. Wani lokaci kuma a cikin Alƙur'ani, idan kana bibiyar abin da Allah yake bayani a cikin littafin sa mai tsarki, Allah ya ban masu istighfari yake yi. Ka kaule kamar inda Allah yake cewa wal mustaghfirina bil ashar, haka ma da waɗanda suke neman gafarar Allah bil ashar, a lokacin sahur, a lokacin da alfijir ya kusan ketowa. Waɗanda ke wannan aikin suke neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki mutanen Allah ne, su ne 'yan gaba-gaba a wurin Allah Maɗaukakin sarki, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake ba su rayuwa mai cike da daɗi, rayuwa wadda babu shakawa a cikinta, wadda ke cike da sa'adatul abadiyya, cin nasara, samun arziki na dindindin mai ɗorewa har zuwa gobe kiyama. Wannan a sauta Al-Imran. Haka ma da inda Allah yake cewa wa bil ishar hum yastaghfirun, su bayan Allah a lokacin sahur neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki suke yi. Sun kwana a cikin dare, goshinsu yana akan ƙasa, suna ganawa da mahaliccinsu. A lokacin da dare ya raba, alfijir ya kusan ketowa, za su ɗaga hannu suna neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Za su ɗaga hannu suna neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki, suna roƙon Allah alkhairan duniya da kuma alkhairan gobe kiyama. Wannan siffa ce daga cikin siffofin bayan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sa muna daga cikinsu. Wannan a suratul Zariyat. Haka ma da inda Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. A suratul Ali Imran Allah yake yabon bayan Allah na kirki a inda yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة. Suwaye bayan Allah da ke ciyar da dukiya a lokacin da suke cikin lilwa, haka ma a lokacin da kasance suke cikin talauci? Idan yana da, idan baya da, komai kankantar dukiya, baya ruduwa da wa'adin talauci da shaɗan ke mai a cikin zuciya tai, zai ciyar da dukiyar shi, zai ba da ita dan Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan masu haɗe fushi ne, ba sa fushi. Suna fushi ne kadai idan an taɓa addinin Allah, suna fushi ne kadai idan an keta alfarma addinin Allah, suna fushi ne kadai idan an taɓa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma min qibali anfusihim la yaghdabun, a wurin kansu saboda a musu laifi ba sa fushi. Wannan shine siffa ta bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah yake cewa Allah yana son almuhsinin, masu kyautatawa. Allah ka sa muna daga cikin su. Suwaye masu kyautatawa? Suwaye ke da waccan siffar? Sai Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan, kuma su ne waɗannan da idan suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu ta aikata abun da Allah baya so, ta zuwa aikata shahawatun nafs, abun da yake buƙata wanda Allah baya buƙata, idan sun aikata, zakarullaha, za su tuno da Allah, sai su ambaci Allah. Me za su yi? Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ai babu wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Duk duniya babu wanda ya sai gafarta maka zunubanka sai Allah Maɗaukakin sarki, domin shi kama laifi shi ke riƙe da wannan izzar, shi ke riƙe da wannan ikon ne ya gafarta maka zunubanka. Walam yusirru ala ma fa'alu, ba su ci gaba da aikata wancan mugun aikin ba, wahum ya'lamun, alhali suna sane. Ya Allah ka sa muna daga cikin su. Wa taratan dhikrullaha anna Allah yaghfiru liman astaghfara. Wani lokaci zaka ga Allah Maɗaukakin sarki cewa yake yi, idan ka neme ni gafara zan gafarta maka. Idan ka nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Misali inda Allah yake cewa wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, Sa'an nan ya nemi gafara Allah, zai samu Allah mai tsananin gafara ne, sa'an nan mai jinƙai ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. In dai ka zalunci kanka, la taqnut min rahmatullahi subhanahu wa ta'ala, kada ka yanke tammani ga rahmar Allah. Duk irin laifin da ka aikata ma Allah a cikin duniya, idan kai tuba kyakkyawa ingantacce, Allah zai gafarta maka, in ji shi a suratul Nisa. Haka ma da inda Allah yake cewa: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ka ce ya ku bayina, alladhina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka yi ta'adi, suka aikata miyagun ayyuka ga kawunansu, suka je suka saba ma Allah sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane, suka aikata miyagun ayyukan da Allah baya buƙata, babban laifi da ƙarami. Allah yake cewa la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanki tammani daga rahamar Allah, kada ku ɗebi tamanin cewa komai girman laifinku Allah zai gafarta muku. Me yasa? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah shi yake gafarta zunubai gabaki ɗayansu, dukkaninsu gabaki ɗaya. Bai ce sai wannan wannan ba. Idan ka tuba tuba nasuhan ingantacce, gabaki ɗaya Allah yake wiping, yake formatting, yake deleting dukkanin laifinka gabaki ɗayan shi. Wannan izza ce ta wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da inda Allah yake cewa: wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Allah yake cewa game da sha'anin ƙissa Annabi Nuh, lokacin da ya kiraye mutanensa zuwa ga addinin Allah, su daina bautar su Yaghutha da Ya'uqa da Nasra. A ƙarshe fa ya kiraye su da rana da dare, amma duk wannan bai ƙara musu komai ba game da kiran da yake musu sai ɗughyan, kafirci da tsaurin kai da girman kai a cikin kiran Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. A ƙarshe sai yake cewa na ce ku nemi gafarar Ubangijinku, domin Ubangijinku ya kasance ghaffara, mai yawan gafara ne. Aka kawo shi da sigatul mubalaga cewa Allah mai yawan gafara ne. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Idan kuka nemi gafarar Ubangiji kuma zai muku? Yursilis samaa alaikum midrara, zai turo muku sama ta dinga kawo muku ruwan sama wannan masu albarka, ku dinga samun arziki a wannan halin. Wa yumdidukum bi amwal, Allah ya karfafar da ku da dukiyoyi, wa banina, da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku ƙoramu, aljannoni, wa anhara, da kuma ƙoramu. Sai yake cewa me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah ba, kuna masu kankanta da kanku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Shi ya halicce ku. Ashe neman gafara Allah, istighfari, yana daga cikin abun da ke baka arziki a cikin duniya. Duk wanda ya lazanci istighfari, babu ko shakka Allah zai gafarta mai zunuban shi, sa'annan Allah zai azurta shi ta inda baya tammani. Ya Allah, ka azurta mu arziki mai albarka, sannan ka gafarta muna kurakuranmu. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya umurci bayi da tuba zuwa gare shi, haka ma da yawan istighfari, ayoyi masu yawa, da inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah, tuba ingantacce, tuban da babu komawa zuwa ga laifi a cikin shi. Da ka riga da kai wannan fa, na riga da na bari dan Allah Maɗaukakin sarki. Idan ku yi wannan taubatun nasuha, asa rabbukum, ana fatar Ubangijinku, an yukaffira ankum sayyi'atikum, ya kankare muku miyagun ayyukanku, sa'an nan ya shigar da ku aljannoni wa'innan tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su. Ba wanda ke samun wannan sai wanda ya tuba ingantacce. Laifi da nake aikatawa na riga da na daina, na riga da na bari, ba zan sake saba wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Haka ma Allah cewa yake yi: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya, ya ku muminai, ya ku waɗanda suka yi imani, babu ko shakka za ku samu tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wa taratan yamdahu Allahu ta'ibin. Haka ma wani wuri zaka ji Allah Yana yabon waɗanda ke tuba zuwa gare shi. Allah yabon waɗanda suke neman gafar shi yake yi. Misali, a inda yake cewa: "Wa man taba min ba'di zulmihi fa ulaika humul muflihun." Duk wanda ya tuba zuwa ga Allah bayan zaluncin da yi, bayan ta'adin da yi, bayan laifin da ya aikata ma Allah, waɗannan su ne masu samun rabo a nan duniya da kuma gobe kiyama. Da inda Allah yake cewa a suratul Tauba: "Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين." Allah yake cewa: "Inna Allah, haƙiƙa Allah, ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum." Allah ya baza hajar shi wurin muminai, sai suka siya wannan abun da kawunansu da kuma dukiyoyinsu, da cewa za su samu aljanna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Me abun da Allah ya kasa haja shine aljanna. Ala inna sil'atallahi ghaliya, abun sayarwar Allah mai tsada ne. Wa inna sil'atallahi aljanna, kayan hajar Allah shine aljanna. Dukkaninmu gabaki ɗaya abinda muke so idan mun mutu mu shiga aljanna a gobe kiyama. So Allah ya riga da ya baza hajar samun aljanna, sai wanda ya siyar da rayuwar shi, ya sayar da dukiyar shi, ran shi bai ɗauke shi komai ba idan dai wurin taimakon addinin Allah ne. Dukiyar shi bai ɗauke ta komai ba idan dai wurin taimakon addinin Allah ne. Baya jin komai a cikin zuciya, mako rowa ya cire taimaka ma addinin Allah, baya jin komai a cikin zuciyarsa. Idan suka yi wannan fa, Allah zai ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi, suna yaƙi a cikin hanyar Allah, fa yaqtuluna wa yuqtaluna, sai su je su yaƙi su ma, sa'an nan a yaƙe su, su sara a sare su. Wa'adan alayhi haqqan, wannan alƙawari ne daga wurin Allah kuma gaskiya ne. Fit taurati wal injili wal qur'an, a cikin at-taura da injila da alqur'an, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan alƙawarin. Idan dai ka ba da kanka, ka ba da dukiyar ka wurin addinin Allah, Allah zai shigar da kai aljanna. Wannan it is written cikin attaura, cikin injila, cikin alƙur'an. Wa man aufa bi ahdihi min Allah, wa yafi Allah cika alƙawari? Domin Allah, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Idan dai Allah ya ce zaka samu kaza, idan ka bi, wallahi sai ka same shi. Sai Allah yake cewa: "Fastabshiru", ku yi bishara, bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, da wannan cinikayyar taku, da wannan kasuwancin naku da kuka yi da Allah Maɗaukakin sarki, saboda Allah baya zalunci. Wa dhalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabauta mai girma. Sai Allah yake baka siffar su suwaye? At-ta'ibuna, su ne masu tuba zuwa ga Allah, al-abiduna, masu bautar Allah, alhamiduna, masu gode wa Allah, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajidun, wa'inda ke komawa ne zuwa ga Allah, masu ruku'i ne, masu sujuda ne, al'amiruna bil ma'rufi, masu horo ne da aikin alkhairi, wannahuna 'anil munkar, masu hana mummunan aiki ne, wal hafizuna li hududillahi, masu tsare iyakokin Allah ne, wa bashiril mu'minin, kuma ka yi bishara ga muminai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan babu ko shakka ayoyi ne da ke cikin Alƙur'ani da Allah yake bayani game da sha'anin tuba. Idan dai mun tuba zuwa ga Allah tuba ingantacce, za mu samu Allah tawwaban ghafurar rahima. Allah shi mai gafara ne, sa'an nan mai tausayin bayan shi ne. Idan ka dawo a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad da suke bayani game da sha'anin istighfar da kuma tuba. Misali, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, istaghfirullah thumma tubu ilaihi, ku nemi gafara Allah sa'an nan ku tuba zuwa gare shi. Fa inni atubu fil yawmi akthara min 70 marra, domin ni ina tuba zuwa ga Allah a cikin wuni fiye da so 70," in ji Annabi Muhammad. Shi manzon Allah karan kan shi, that is what he is doing.
Mu fa kenan karan kanmu, idan manzon Allah na wannan, fiye da so 70 yake tuba, yake neman gafara Allah a cikin wuni. Akwai hadisi shi ma daga Annabi Muhammad, daga Abdullahi bin Busrin, yake cewa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, tuba liman wajada fi sahifati istighfaran kathira. Aljanna ta tabbata ga duk wanda ya samu a cikin littafin shi ya samu istighfari mai yawa, inji Annabi Muhammad. Ka koma gobe kiyama a baka littafin ka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka cimma istighfarin kathira, istighfari mai yawa, babu ko shakka aljanna duba ta tabbata gare ka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin Sunan Ibn Majah. Haka ma hadisin a Zubair bin Awam, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce, man ahabba an tasurruhu sahifatuhu falyukthir fiha min al-istighfar. Duk wanda yake so littafin shi ya faranta mai zuciya a gobe kiyama, to ya yawaita istighfari a cikin rayuwarsa. Idan dai kana so ka cimma gobe kiyama takaddaka da za a baka littafinka, ka cin mishi kana cikin tarh wa farh wa nishat, ka yawaita istighfari, in jiwa in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi na cikin Mu'jamul Awsat da Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 1955. Daga hadisin kuma Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, qala Allah azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, man alima anni dhu qudratin ala maghfirati dhunub, duk wanda ya san da cewa ni mai iko ne akan gafarta zunubai, ghafartu lahu wala ubali, zan gafarta mashi kuma ban damu ba. Idan dai ka san Allah yana da ikon gafarar zunubai, da ka yi laifi gare shi, ko ma zuwa gare shi, Allah zai gafarta maka. Wala ubali, ban damu ba. I will not be worried in gafarta maka idan dai ka san ni ina gafartawa, in jiwa in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai yake cewa malam yushrik bi shay'a, matuƙar bai shirka dan da kuma ba. Ka nisanci shirka, duk laifinka Allah zai gafarta maka. Kai ko da shirka ce, idan ka aikata ka gane cewa ba daidai ba ne, ka koma zuwa ga Allah, Allah zai gafarta maka. Domin ya ce ai, wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Duk wanda shirka da Allah, Allah ya haranta mishi aljanna, sa'an nan makoma ta ita ce wuta, azzalumai ba su da wani mataimaki a gobe kiyama. Inna Allah ya ghafiru an la yaghfiru an yushraka bi, Allah bai gafartawa da ai shirka da shi, a hada shi da wani, sai dai wa yaghfiru ma duna zalik, yana gafarta abin da bai kai wannan ba, liman yasha'u, ga wanda ya nufa. Faqad ajma Ahlus sunnati wal jama'a, duk malaman sunna sun haɗu da cewa ko da shirka kake yi, ka tuba zuwa ga Allah, ka gano cewa ba daidai ba ne, ka nemi gafara Allah, Allah zai gafarta maka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin na cikin Mu'jamul Kabir da Sahihul Jami' Saghir. Haka ma hadisin Abu Umama Al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce, inna sahiba shimal la yarfa'il qalama 6 sa'atin. Mala'ikun da ke rubuta ayyukan bayi, kiraman katibina, waɗanda ke a hannun dama da hannun hagu. So wanda ke a hannun hagu da yake rubuta miyagun ayyukanka yana ɗauki alƙalami gare ka 6 sa'atin, kusan 6 hours cikin dare da wuni gabaki ɗaya. Anil abdil mukhti, muslim al mukhti aw al musi, gabawa musulmi wanda ya kasance mai sabo ne zuwa ga Allah, in each and every day, duk wuni wannan fa da cikin dare gabaki ɗaya, wanda ke rubuta laifukanka a miyagu a hannun hagu yana ɗauke alƙalami ga bawa wanda ke laifi zuwa ga Allah, amma musulmi, kusan awa 6 a cikin wuni da dare. Me zai faru idan ya ɗauke kenan? Kaga a wannan damar kana da chance na tuba zuwa ga Allah. Fa in nadima, idan yayi da ya sani, wastaghfara Allah, ya nemi gafara Allah, minha, daga wannan laifin, alqaha, za a yi jifa da wannan zunubin nashi ga baki ɗaya. Wa illa, idan ba haka ba, kutibat wahida, za a rubuta mashi laifi kwara ɗaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Jami' Saghir, yana cikin As-Sahiha, hadisi na 1209. Haka ma akwai hadisin Abi Sa'id Al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce, inna shaytana qala, shaytan ya ce, wa izzatika ya rabbi, Na rantse da buwayarka ya Ubangiji, la abrahu ughwi ibadaka, ba zan sassauta ba, ba zan gushe ba ina batar da bayinka, ma damat arwahihum fi ajsadihim, matuƙar ruhukan suna cikin jikukunansu. Matukar kana rayuwa a cikin duniya, shedan yayi rantsuwa da buwayar Allah madaukakin sarki, ba zai gushe ba sai ya batar da kai a cikin duniya, ya sa maka sha'awar zina, ya sa maka sha'awar liwat, ya sa maka sha'awar sata, cin dukiyar abin nan bayan Allah, ka dinga zalunci kala kala. In jiwa shi yake faɗin wannan. Faƙalar rabbu, sai Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, wa izzati wa jalali, ni ko na rantse da buwayata da girmana, la azalu aghfir lahum, ba zan gushe ba ina gafarta musu, mastaghfiruni, matuƙar sun neme ni gafara, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan mun nemi gafara Allah, Allah zai gafarta muna. Wannan hadisi na cikin al-Mustadrak al-Sahihain da Sahihul Jami'i da Silsila as-Sahiha. Haka ma akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, a kafaratun dhanbi an nadama, kafarar zunubi shine nadama. Wa qal, annabi Muhammad yake cewa kuma, law lam tuznibu la jaa Allahu azza wa jalla biqaumin yudhnibuna, da a ce ba kwa zunubi, da a ce ba kwa saba wa Allah ku bayan Allah Maɗaukakin sarki, la ja Allahu azza wa jalla bi qaumin, da Allah mai girma da buwaya ya zo da wasu mutane, yadhnibuna, da za su dinga zunubi, li yaghfir lahum, dan ya gafarta musu. Ba wai Allah yana son ka dinga laifi ne gare shi bala. Me ake nema gare ka? Ka zama diman diman ko da yaushe cikin neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Ƴan uwa musulmi, a ƙarshe bayani da za mu da zai kasance game da goron sallah, wannan dukkanin shi muqaddima ne, shine wato tsarawar da za mu samu a wannan halin game da ayyuka da ya kamata mu riƙe mu dinga aikatawa a cikin waɗannan kwanakin da shekarar tamu gabaki ɗayanta. Su ne ayyuka da Allah zai dinga gafarta maka zunubanka da suka samu inganci a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikinsu babu ko shakka akwai hadisai da yawa, amma muktasaratan taƙaice za mu kawo su. Daga cikin abubuwan da idan bawa yana aikatawa zai samu gafarar Allah Maɗaukakin sarki, a wani sashin zunuban naka ga baki ɗaya Allah zai gafarta maka, a wani sa'in fa Allah zai gafarta maka ƙananan zunubai ne kawai. Na farko, babu ko shakka arwalla tana daga cikin abubuwan da idan bawa ya riƙe yana aikatawa zai samu gafarar Allah Maɗaukakin sarki, in ji Annabi Muhammad. Hadisin babu ko shakka ya inganta, yana cikin Sahih Muslim, hadis na 229. Annabi Muhammad yake cewa, man tawadda'a wufqa sunnah, duk wanda ya arwalla daidai da sunnar Annabi Muhammad, idan kai arwalla irin ta manzon Allah, kharaja min dhunubihi ka yaumi waladatu ummuhu, duk zunuban shi baki ɗaya za su fita daga gare shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arwalla ta samu wannan a sunnar Annabi Muhammad. Idan dai ka iya arwalla irin ta manzon Allah, za ka samu wannan darajar. Haka ma hadisi riwaya ta daban, Annabi Muhammad yake cewa a cikinta shine, man tawadda'a hakaza, duk wanda ya arwalla irin wannan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai dukkanin abunda ya gabata na zunubansa. Haka ma aiki na biyu da bawa idan yana aikatawa zai samu Allah ya gafarta mashi zunuban shi shine akwai aikin hajji, kamar yadda hadisi inganta daga Annabi Muhammad a cikin Bukhari, hadisi na 1521, Muslim hadisi na 1350, Ibn Majah da sauran tafin sunna. Annabi Muhammad yake cewa, man hajja hadhal baita, duk wanda ya aikin hajji a cikin wannan ɗakin, falam yarfuth walam yafsuq, raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, in ji manzon Allah. Aikin hajji ya samu wannan daraja. Idan kai aikin hajji na ƙwarai, babu fasikanci, babu zina, babu laifi, za ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Ma'ana zunubanka manya da ƙanana an gafarta maka su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikin ayyukan da ke da wannan darajar hawa yau shine akwai kiran sallah, babu ko shakka. Almu'adhdhinuna yughfaru lahum bimaddil aswat, masu kiran sallah ana gafarta musu kurakuransu, ana gafarta musu zunubansu A dalilin daga sauti da suke yi wurin kiran sallah. Walahum mithlu ajrul musallin wal musalliyat, za a ba su irin ladar duk wanda ya salla a bayan su, maza ne ko mata ga baki ɗayan su. A hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sunan Nasa'i, hadisi na 646, hadisin Bara'u bin Azib. Annabi Muhammad yake cewa: inna Allah wa mala'ikatahu, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala saffil muqaddam, suna salati ga sahu na farko, sahun sallah na farko. Duk wanda ya sallah a sahun farko, wannan fa Allah da mala'ikunsa salati suke mishi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'adhdhin, shi ko mai kiran sallah ladani, yughfaru lahu bi maddi sautihi, ana gafarta mai a dalilin daga sautin shi da yake yi. Wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratabin wa yabisin, haka ma duk wani danyen abu da busasshen abun da ya ji shi zai gasganta shi a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Itace da dabbobi da mutane da waye-waye, duk wanda ya ji wannan sautin, babu ko shakka zai gasganta shi, sa'annan zai shaide shi a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Walahu mithlu ajril man salla ma'ahu, sa'annan za a bashi kwatankwacin ladar duk wanda ya salla tare da shi. Idan an samu mutum biliyan 1 sun yi sallah bayan ka, kai da kai kiran sallah, dukkaninsu ga baki ɗaya za a ɗauki ladar su a baka, kai da ke ladani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance amma mutum ya kasance wannan kiran sallan ya yi irin na tsari na sunnar Annabi Muhammad, ka iya an koyar da kai, sa'annan kana yi dan Allah. Haka ma addu'a hina yasma'u nida, a lokacin da ka ji ladan na kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗi, in ji Annabi Muhammad. Annabi yake cewa: idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu mithla ma yaqul mu'adhdhin, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Ya ce Allahu akbar, kuma ku faɗi mai Allahu akbar. Illa idan an kawo wurin hayya 'ala salah, za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya 'ala falah, za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Idan ya ƙara kiran sallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan, ghufira lahu dhanbuhu, an gafarta mai dukkanin zunuban shi. Wannan hadisi na cikin Muslim, hadisi na 386. Haka ma akwai hadisi na Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad yake cewa: ma min abdin yuznibu dhanban, babu wani bawa da zai aikata wani zunubi ga Allah, thumma yatawadda, sa'annan ya arwalla, thumma yusalli raka'atayn, sa'annan ya salla raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, sa'annan ya nemi gafara Allah, lidhalika dhanb, a dalilin wannan zunubin da ya aikata, illa ghafara Allahu lah, sai face Allah ya gafarta mashi. Wannan hadisi na cikin Sahih Ibn Hibban, hadisi na 623, babu ko shakka inganta. Aiki na uku da ya kamata mu kula da shi daga cikin ayyukan da Allah maɗaukakin sarki yake gafarta zunubai a dalilin su shine salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya salati ga manzon Allah, babu ko shakka yana samun Allah ya gafarta mai zunuban shi. Akwai hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisin Abi Talha, Allah ya kara masa da yake cewa anna Rasulullahi qal, manzon Allah ya ce: atani atin min rabbi, wani mai zuwa ya zo mini daga wurin ubangiji na azza wa jalla, mai girma da buwaya. Faqala, ya ce: man salla alayka min ummatik salatan, duk wanda ya maka salati daga cikin al'ummarka salati ɗaya, kataballahu lahu biha ashru hasanat, Allah zai rubuta mai kyawawan aiki guda 10. Wa maha anhu ashar sayyi'at, haka ma Allah zai goge mai miyagun aiki guda 10. Wa rafa'a lahu ashra darajat, haka ma Allah zai daga mishi daraja guda 10. Wa radda alaihi mithlaha, kuma Allah zai sake mai san mai irin su, inji Annabi Muhammad. Wannan hadisi na cikin Sahih Jami', hadisi na 57. Haka ma hadisin Abi Tufail, Allah ya kara masa yadda, wato Tufail bin Ubay ibn Ka'ab, ɗaya daga cikin 'ya'yan sahabban Annabi Muhammad, gwarzon hafizin Qur'ani a lokacin manzon Allah, Ubay bin Ka'ab, yake cewa kana Rasulullahi, manzon Allah ya kasance, idza dhahaba thuluthul layl, idan ɗai bisa ukun dare ya wuce, qama, zai miƙe, faqala, ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullaha, ku dinga ta ambaton Allah, uzkurullaha, ku dinga ta ambaton Allah, ja'atir radifa tatba'iha radifa.
Mutuwa ta zo, busa alƙiyama tana bibiyarta. Ja almautu bima fihi, mutuwa ta zo da abun da ke cikinta. Ja almautu bima fihi, mutuwa ta zo da abun da ke cikinta na magagi da wahala. Qala Ubay bin Ubay, sai ya ce, qultu, na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inni ukthiru salata alaik, ni ina yawaita salati gare ka, fakam aj'al laka min salati? Nawa ne ya kamata in sanya game da ma salati a cikin rayuwata? Salati nawa ya kamata a ce in dinga yi gare ka a cikin rayuwata? Qala, sai ya ce, ma shi ita, abin da kaga dama. Qala, sai ya ce, qultu, sai na ce, ar-rubu'i, in sanya 1/4 na rayuwata, ma'ana 1/4 in sanya kashi ɗaya ya kasance salati ne gare ka, sauran ibada, azumi da sauransu. Qala, ce, ma shi ita, abun da kaga dama, fa in zitta, idan ka ƙara, fa huwa khairul lak, shi yafi maka alkhairi. Qul, sai nace, annusu, in sanya shi rabin rayuwata, rabi ibada, karatun Qur'ani, rabin kuma salati gare ka. Qala, sai ce, ma shi ita, abun da kaga dama, fa in zitta, idan ka ƙara, fa huwa khairul laka, shi yafi maka alkhairi. Qul, sai nace, aj'al laka salati kullaha, ashe ko zan sanya rayuwata ga baki ɗanta kawai salati gare ka, ba zan sake tsaya daga hannun riƙe Allah ba, salati kawai zan dinga yi gare ka. Qala, sai can ya ce mishi, idan tukfa hammak, ashe ko idan ka sanya rayuwarka ga baki ɗayanta salati ne gare ni, za a isan maka dukkanin wata buƙatarka. Wa yughfaru laka dhanbuk, sa'an nan za a gafarta maka dukkanin zunubanka, inji Annabi Muhammad. Wannan hadisi na cikin as-sahiha, hadisi na 954, babu ko shakka inganta. Sa'annan siffa mafi takaita daga cikin siffofin salati, mafi takaita daga cikin sigogin salati ga Annabi Muhammad shine Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wannan babu ko shakka inganta, kamar yadda Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake bayani a cikin Majmu'ul Fatawa nashi, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah da Sheikh Abdul Musa Al-Qasim Al-Badr, haka ma da Hamud Tuwaijiri da fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhuth al-Islamiyya wal Ifta suke cewa idan kai wannan ya inganta, amma zuwa da akmal siga shine salatul Ibrahimiyya completely, wannan fa shi yafi gabaki ɗaya. Amma dan ka riƙe wannan saboda rashin kosawa, wannan babu ko shakka ya inganta tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan abu na biyar, zikiri ne da ake so idan mutum ya riƙa, babu ko shakka shi ma Allah zai gafarta masa zunuban shi. Hadisin babu ko shakka ya inganta cewa idan ka riƙe wannan zikirin so 10 kana yi, yuktabu bihi ashir hasanat, za a rubuta maka kyawawan ayyuka guda 10, mujibatin, masu wajabta ma shiga aljanna, wa yumha bi ashir sayyi'atin, haka ma za a goge maka miyagun ayyukanka guda 10, mubiqatin, waɗanda ke halakar da kai. Hadisin shine hadisin Amara bin Shubail, Allah ya ƙara masa da yake cewa manzon Allah ya ce, man qala, duk wanda ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ashara marratin, so 10, ala ithril maghrib, a bayan sallar magariba, ba'atha Allahu lahu maslahatan yahfazunahu min ash-shaytan hatta yusbiha. Allah zai aiko maka wasu mala'iku suna riƙe da takubba sun zare, suna kariyar ka daga shaidan har sai ka waye gari, inji Annabi Muhammad. Wa kataba Allahu lahu ashar hasanat, Allah zai rubuta mishi kyawun ayyuka guda 10, mujibatin, masu wajabta mai shiga aljanna, wa maha anhu ashar sayyi'at, haka ma Allah zai goge mishi miyagun ayyuka guda 10, mubiqat, masu halakar da shi. Wa kanat lahu bi'adl ashr riqab mu'minatin, za su kasance kamar daidai da ladar wanda ya yanta kusan bayi muminai guda 10, in ji manzon Allah. Haka ma hadisin Mu'adh dan Jabal, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah ya ce, man qala, duk wanda ya faɗi wannan zikirin, hina yansarifu min salatul ghadati, a lokacin da ya ƙara sallar asubahi, qabla an yatakallam, gabanin ya magana, ana sallamewa, gabanin ka yi magana ka faɗi wannan, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ashra marrat, so 10, U'tiya bihinna sab'an, za a baka abubuwa guda bakwai a dalilin karanta wannan zikirin. Na farko, kutiba lahu bihinna ashar hasanat, za a rubuta mishi kyawun ayyuka guda 10. Wa mahiya anhu bihinna ashar sayyi'at, haka ma za a goge mishi miyagun ayyuka guda 10. Wa rafa'a lahu bihinna ashar darajat, za a daga mishi daraja guda 10 a dalilin faɗin su. Wa kunna lahu adla ashar nasmat, za su kasance mishi daidai da wanda ya bayar da taguwa guda 10. Wa kunna lahu hifzan min ash-shaytan, za su kasance mishi tsaro ne, kariya ce daga shaitan. Wa hirzan min al-makruhi, haka ma tsaro ne gare shi daga aikata mummunan aiki. Wa lam yalhaqu fi yawmihi dhalika dhanbun la shirk billah, sa'annan babu wani zunubi da zai haɗuwa da shi a cikin wannan wunin sai shirka da Allah. Wa man qala hunna, duk wanda ya faɗe su hina yansarifu min salatul maghrib, a lokacin da yake ƙara sallan magariba, i'tiya mithla dhalika, za a bashi irin waɗannan ayyukan gabaki ɗayansu. Wannan shi ma babu ko shakka hadisi ne da ya inganta. A ƙarshe cikin wannan shine aiki na ƙarshe, da ƙa'iq faqat kathira nan insha Allah ta'ala an faqat wato waqt an hada, shine duk wanda ya kiyaye sallar farilla. Idan ka tsare sallar farilla, babu ko shakka wannan a cikin jam'i, asha bi khairin, zai rayu da alkhairi, wa mata bi khairin, haka ma mutum zai mutu da alkhairi. Wa kana min dhanbihi ka yaumi waladatu ummuhu, haka ma zunuban shi baki ɗaya zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad. Hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, ra'aitu rabbi azza wa jalla, naga Ubangiji na mai girma da buwaya, a cikin bacci kenan. Babu ko shakka wannan yana cikin hadisan da yake tabbatar da cewa Annabi Muhammad ya ga Allah, amma a cikin bacci, ba lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ba. Wannan shine fahimta Ahlus Sunna ga baki ɗayansu. Annabi Muhammad ya ga Allah a cikin bacci. Yake cewa wa wada'a Allahu yadahu ala katifayya, Allah ya ɗora hannun shi mai daraja mai albarka akan kafaɗata. Wane mutum wannan? Muhammadun Rasulullah ne sallallahu alaihi wasallam, ya cancanci wannan auren Allah maɗaukakin sarki. Sai yake cewa na ga Ubangiji na mai girma da buwaya. Faƙala, sai Allah ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, a fi mai yaktasimul mala'ul a'la, me mala'iku maɗaukaka suke yin muhawara akan shi? Qultu, sai na ce, rabbi fil kaffarati, ya Ubangiji, suna muhawara ne game da ayyukan da idan bawa ya aikata, a dalilin su Allah zai gafarta mashi zunuban shi baki ɗaya. Sai Annabi Muhammad yake cewa daga cikin su akwai, Allah yake gaya mashi wannan, almashi al aqdam ila al jama'ati, tafiya akan kafa zuwa sallolin farilla, daga gida ka yi arwalla zuwa masallaci. Wannan fa babu ko shakka yana daga cikin dalilan da ke sa Allah ya gafarta maka zunubanka. Bai dace a ce ka zauna a gida ba, baka halasta jam'i, matsayinka wanda imani da Allah da ranar lahira, sa'an nan kana da lafiya. Na biyu, wa isbagul wudu, haka ma da cika arwalla fil makruhat, a lokacin da jiki baya buƙata, a lokacin sanyi kenan, rai baya buƙata, jikinka baya son ruwan sanyi, amma ka dage kai arwalla ta sunna ingantacciya. Wannan fa ba za ka yi arwalla shaf shaf ba. Wanta zaru salati ba'da sala, haka ma da jiran wata sallah bayan wata sallah. Kayi magariba, ka zauna a masallaci kana jiran sallar isha'i. Daga wannan sallar zuwa wannan sallar kana masallaci, kana ta ambaton Allah, kana zikiri, kana istighfar, kana ayyukan alkhairi. Suma idan kana wannan, babu ko shakka Allah zai gafarta maka zunubanka. Sai yake cewa faman hafaza alaihinna, duk wanda ya kula da waɗannan ayyukan, asha bi khairin, zai rayu a cikin alkhairi, wa mata bi khairin, sa'annan zai mutu a cikin alkhairi, wa kana min dhunubihi ka yaumi waladatu ummuhu, haka ma zunuban shi za su kasance kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Wannan hadisin babu ko shakka shi ma ingantaccen daga Annabi Muhammad. Sa'annan abu na kusa da ƙarshe akan wannan shine Annabi Muhammad yake cewa game da sha'anin faɗin amin da kuma rabbana walakal hamd da sauransu, wannan fasuma yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu wannan alkhairin. But in fact daga cikin su shine salatu tasbih. Idan mutum ya riƙa, babu ko shakka zai samu wannan alkhairin a cikin rayuwarsa, kamar yadda hadisin ya inganta daga Abbas, baffan manzon Allah. Annabi Muhammad yake ce mashi, ya Abbas, ya amma, Ala u'tika, ala amnahaka, ala ahbuka? Ya kai Abbas, ya kai baffana, baka so in baka kyauta? Baka so in baka wani abun da Allah zai taimake ka kan shi? Ala af'al laka bika ashar khisal? Baka so in aikata maka, in gaya maka wasu ɗabi'u guda 10 da idan idza anta fa'alta dhalik, idan ka aikata wannan, ghafarallahu laka dhanbak, Allah zai gafarta maka zunubinka gabaki ɗayansa, awwalahu wa akhirahu, na farkonsa da na ƙarshensa, qadimahu wa hadithahu, da ɗaɗɗensa da kuma sabonsa, khata'ahu wa amdahu, na kuskure da wanda kai da gangan, saghirahu wa kabirahu, ƙaraminsa da babbansa, sirrahu wa alaniyatahu, wanda kai a asirce da wanda kai a bayyane. Ashir khisal, abubuwa ne guda 10. Na farko shine kai sallah arba'a raka'at, raka'a huɗu. Za ka karanta Fatiha a cikin kowace sura, a cikin kowace raka'a, sa'an nan kai sura. Idan kai sura kuma, gabanin kai ruku'i sai ka faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marra, so 15, thumma rka', sa'an nan kai ruku'i, fa qulha 10, ka sake faɗin wannan zikirin so 10. Wa idza rafa'ata, idan ka dago daga ruku'i ka sake faɗi so 10, sa'an nan kai sujuda. Idan kai cikin sujuda, fa qulha 10, ka sake faɗi so 10. Idan ka dago daga sujuda, ka sake faɗi so 10, ka koma a cikin sujuda ka sake faɗi so 10. Idan ka ɗago gabanin ka miƙe wurin jilsatul istiraha ka faɗi so 10. Haka za ka aikata a cikin sallolin rako'i guda huɗu. Idan ka aikata wannan, zunubanka manya da ƙanana da na kuskure da na gangan, dukkaninsu gabaki ɗaya Allah zai gafarta maka, in ji Annabi Muhammad. Babu ko shakka hadisi ingantacce ne a cikin Sahih Jami'i. Haka ma faɗin amin a lokacin da aka yi ana cikin karatun Fatiha bayan ƙare cikin sallah kenan, liman ya faɗi ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka faɗi amin. Annabi Muhammad yake cewa duk wanda fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minal mala'ika, duk wanda faɗin amin insa ya dace da amin ɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zunubansa, in ji manzon Allah. Haka ma da faɗin Allahumma rabbana lakal hamdu, shi ma idan ka faɗi, idan ya dace da na mala'iku, an gafarta ma dukkanin abun da ya gabata na zunubanka, in ji manzon Allah. Haka ma idan bawa ya nemi gafara ga dukkanin bayan Allah ga baki ɗayansu, ma'ana ka ce ya Allah ka gafartawa muminai maza da mata ga baki ɗayansu, dukkanin kowane mumini da ka nemi mishi gafara, mace ko namiji, Allah zai game su ga baki ɗaya ya ɗauku da su ya baka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da zaka ce Allah ka gafarta ma muminai ga baki ɗayansu tun daga na farko har na ƙarshe, idan sun kai adadin kwantiloniyat a cikin duniya, dukkaninsu Allah zai baka ladarsu, in ji Annabi Muhammad. Haka ma al-musafaha, shan hannu, wannan fa shaking hands with your friend, ka haɗa hannunka da abokinka, shi ma wannan fa Annabi Muhammad yake cewa idza safaha al-abdul muslim akahu, idan musulmi ya haɗa hannu da ɗan uwansa, mace ta haɗa hannu da ƴar uwarta, wannan fa domin ba a yi tsakanin mace da namiji, it is forbidden in this religion, haramun ne ga baki ɗaya. Annabi Muhammad baya musafaha da mata, mace za ta yi da uwarta, namiji da ɗan uwan shi. Idan kai wannan, babu ko shakka Annabi Muhammad yake cewa illa ghufira lahu ma qabla an yaftariqa, sai face an gafarta musu zunubansu gabanin su rabu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Haka ma faɗin subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, bayan kowace sallar farilla, babu ko shakka za a gafarta maka zunubanka idan sun kai adadin yawan kumfan teku. Haka ma addu'a da ake idan an shiga kasuwa, ita ma ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadil khairu kullu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka faɗi wannan addu'ar ka shiga a cikin kasuwa, bayan ka shiga za a rubuta maka kyakkyawan aiki miliyan 1, a goge ma zunubi mummunan aiki shi ma miliyan 1. Haka ma daga maka daraja a nan duniya da kuma gobe kiyama miliyan 1, a gina maka gida a cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Haka ma abu na ƙarshe shine ga wannan halin, bawa idan ya lazanci ƙoƙarin taimakon bayan Allah maɗaukakin sarki, a dalilin wannan zaka samu wannan, babu ko shakka. Mu dakata a nan ko. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka sa aljanna ita ce makomarmu. Ya Allah kai muke roƙo ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka azurta mu da dacewa da bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubuwan suna da yawa, mu tsaya nan ko.